To fa shahararriyar mawaƙiyar nan wacce ta yi shura a Najeriya da Nijar da ma Afirka baki ɗaya. Ga dukkan alamu kakarta ce ta yanke saƙa, ko kuma mu ce addu'ar da ta jima tana yi, to a ƙarshe Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi roƙonta, domin kuwa in har da gaske take yi kukanta ya zo ƙarshe. Biyo bayan dogon lokaci da ta ɗauka tana tsimayin wannan abin da take dako, to a ƙarshe dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta samu abin da take da muradi in har da gaske take yi. Domin kuwa za mu iya cewa abin da ya faru da shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar tsuntsu ne ya faɗo mata daga sama gasasshe. Domin kuwa dukkanin wani masoyin shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar zai yi farin cikin jin wannan labarin da ya samu shahararriyar mawaƙiyar. Duba da cewar ta jima tana jiran wannan lokaci, sai ga shi a ƙarshe ya zo mata in har da gaske take yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shi ne farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To shahararriyar mawaƙiyar dai wato Fati Nijar wacce ta yi shura a faɗin Najeriya da Nijar da Afirka ma baki ɗaya. A shekarar da muka yi bankwana da ita ne shahararriyar mawaƙiyar ta yi wata wallafa a shafinta na sada zumunta wanda ya ja hankalin mutane sosai. Domin kuwa shahararriyar mawaƙiyar ta bayyana sha'awarta ko kuma ra'ayinta na son yin aure a daidai wancan lokacin. Biyo bayan yacca tsohuwar mawaƙiyar ta jima tana taka muhimmiyar rawa ko kuma mu ce tana bayar da gagarumar gudunmawa a ɓangaren waƙoƙin Hausa. Kuma ga dukkanin masu bibiyar waƙoƙin Hausan su ma za su tabbatar da haka, domin kuwa Fati Nijar ta kasance tsohuwar mawaƙiya ce wacce ta jima tana jan zarenta a ɓangaren na waƙoƙin Hausa. Hakan ne ya sa jarumar ko kuma mu ce tsohuwar mawaƙiyar ta yi shura a faɗin Najeriya ma baki ɗaya. Kamar yacca wasu daga cikin masoyan shahararriyar mawaƙiyar suke mata inkiya ko kuma ikirari da mai maƙogwaron zinare. Yayin da a ɓangare guda kuwa wasu daga cikin al'umma suke cewa jinta ya fi ganinta. To wannan dai ra'ayin wasu daga cikin masoya ko kuma mu ce magoya bayan shahararriyar mawaƙiyar ne wato Fati Nijar. Shahararriyar mawaƙiyar ta yi wata wallafa kamar yacca muka ambata muku a shekarar da muka yi bankwana da ita wacce ta ja hankalin mutane. Domin kuwa shahararriyar mawaƙiyar wallafar da ta yi ta nuna ƙarara a halin da take ciki tana buƙatar mijin da za ta aura wanda zai zo da gaske, domin kuwa ta bayyana cewar ba ta son wasa, mijin aure take da buƙata a wancan lokacin. Biyo bayan wallafar da shahararriyar mawaƙiyar ta yi tun wancan lokacin ba a samu wanda ya fito ya magantu ba wanda ya nuna yana so da gaske, in ma an samu kuma bai fito social media ya bayyana ba. Domin kuwa a halin da ake ciki yanzu wani matashi ne sabon jini ya yi kukan kura ko kuma mu ce ya fito da ƙarfinsa ya bayyana sha'awarsa na son auren shahararriya ko kuma mu ce tsohuwar mawaƙiyar wato Fati Nijar. Ku biyo mu sannu a hankali don jin yacca wannan matashi mai ƙarancin shekaru ya bayyana ra'ayinsa na son auren tsohuwar mawaƙiyar wato Fati Nijar. Kuma ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan ra'ayin da wannan matashin ya bijiro da shi na son auren mawaƙiyar. Domin kuwa tun kafin a je ko'ina mutane suna ta cece-kuce, yayin da wasu ke bayyana ra'ayinsu a shafukan sada zumunta na cewar kwata-kwata wannan yaron da ya fito ya yi iƙirari ko kuma yana son ya auri shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar kwata-kwata ba su dace da juna ba. Amma shi a nasa ɓangaren duk ya yi watsi da surutun mutane ya kuma kafe a kan ra'ayinsa. Kamar yacca za mu bayyana muku irin kira ko kuma mu ce jan hankalin da matashin ya yi na a taimaka mai a yi ƙoƙari a isar da wannan saƙon ga duk wani wanda yake da alaƙa da shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar, domin ya bayyana aniyarsa na son aurenta kuma da gaske yake yi, babu batun wasa a al'amuransa kamar yacca ya bayyana. To matashin dai ya wallafa a shafinsa na sada zumunta tare da ƙwarin gwiwa da dukkanin fata.
Na son ganin wannan saƙon nashi ya isa gare ta. Kamar yacca ya fara wallafar a shafinsa na sada zumunta kamar haka: "Na rantse da Allah zan iya aurar Fati Nijar in har da gaske take buƙatar mijin aure, kuma zan ba ta dukkanin wata kulawa da ta dace ba tare kuma da na ci amanarta ba." Kuma matashin ya ƙara da cewa, "Sunana Ibrahim Umar So, ga dukkanin mai buƙatar ƙarin bayani a kan abin da na zo da shi na son auren shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar, ya ajiye dukkanin wani adires ɗinsa domin ƙarin bayani. Kuma matashin ya ƙara da cewa dukkanin wani wanda zai ba shi gudunmawa domin ganin wannan saƙon ya isa ga Hajiya Fatima wato masoyiyarsa, don Allah da ya taimaka masa ya isar masa da wannan saƙon nasa. Ya ƙara da cewa ba ma iya gun shahararriyar mawaƙiyar wato Fati Nijar ɗin ba kai tsaye, inda wanda yake da halin da zai bayyana wa gidan babban jaridar nan wato na BBC da ya taimaka mai ya isar mai da wannan saƙon domin ganin kawai saƙonsa ya sami isa ga masoyiyar tasa. To amma wane irin fata kuke yi wa wannan matashi? Duba da cewar wannan tamkar tarar aradu da ka ne a matsayinsa na matashi mai ƙarancin shekaru a ce zai tunkari babbar mawaƙiya wato Fati Nijar, duba da cewar a haife za ta iya haifarsa. Amma a ɓangare guda kuwa waɗansu suna ganin wannan ba wani abu ba ne ba, ai ita maganar aure babu ruwanta da shekaru, in dai zukatansu sun aminta da juna za su iya aurar junansu ba tare da wani matsalar ba. Amma sai dai kash, ba a nan gizo ke saƙa ba. Idan da har a ce shahararriyar mawaƙiyar tana da burin aurar talaka ko kuma mai ƙarancin abin hannu, da tuntuni ta yi aure, domin kuwa kamar yacce kuka sani ne ire-iren waɗannan manyan matan za ka ji suna ta iƙirarin suna son su yi aure, amma fa ba wai hakan yana nufin dukkanin wani namiji da ya zo musu da maganar aure za su amshe shi hannu bibbiyu ba ne ba. To fatan mu a nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar.